Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Kitso da Kwarkwata, wallafar Aisha Angel. Al'amin da ka tsalle yana faɗin, "Yes, gobe akwai jin daɗi." Yana sakin wani shegen murmushi na nasara ya ce, "Hafsat, kin faɗa tarkona." Washe gari Hafsat ta tashi da ciwon kai a sanadin kukan da ta yi da daddare. Wannan ranar bata fita ba. Misalin ƙarfe 12 na rana kwance take a kan gado ta yi lamo tana hawaye. Kiransa ya shigo wayarta. Bata yi picking ba har sai da ya tsinke ta saka lambarsa a blacklist. Ta miƙe tana zura hijabi, ta janyo ledar da ya bata jiya da kuɗin da komai duk suna ciki. Ta hango shi yana jingine da mota. Tunda ta fito yake kallonta yana murmushi har ta ƙarasa inda yake. Ya ce, "Hafsat, mu je ko?" Ta yi murmushin takaici ta ce, "Mu je ina?" Ya ce, "Hotel mana za mu je." Ta yi dariyar takaici ta ce, "Are you kidding me? Na yi maka kama da wacce take zuwa hotel ne?" Ya ce, "To idan ba mu je hotel ba sai mu je wani wurin." Da alama dukkanin maganar ta yana da amsa. Ta ce, "A hotel ko a mota ko a gidanka, a ko ina ma ba za ka same ni ba, domin ni kan ba haka nake ba." Ta nuna kanta ta ce, "Ni ba 'yar iska ba ce, 'yar mutunci ce, daga gidan mutunci da tarbiyya na fito." Ta yi masa mugun kallo sannan ta ce, "Ka kira kana min maganar banza, ni ba haka nake ba." Ta dungure masa ledar da ke hannunta ta ce, "Ga abubuwan da ka kawo jiya nan har da kuɗaɗenka. Daga yau kada na ƙara ganin ka a ƙofar gidanmu." Ya yi dariya ya ce, "Gidanku ko kuma gidan haya?" Ta yi murmushin takaici ta ce, "Afuwan, zan gyara. Aminu, daga yau kada na ƙara ganin ka a ƙofar wannan gidan da nake haya." Ya ce, "Idan kuma na kama ɗaki haya fa?" Ta yi dariya ta ce, "Mata masu zaman kansu da maza ba sa samun haya a ciki." Ya ce, "Ita kuma Umma a wanne take? Na gabata da aure ko tana da shi ne?" Ji ta yi hawaye sun zubo mata. Tana mai zubar da hawaye ta nuna masa ƙofa ta ce, "Aminu, ka ɗauki motarka ka koma inda ka fito, ko kuma in tara maka jama'a su yi maka dukan tsiya." Ya riƙe ƙugu ya ce, "Da Allah ki gwada mu gani, ai ruwa ba sa'an kwando ba ne. Idan kuɗin ne suka yi miki kaɗan ki faɗi farashin ki na biya, mu je na biya buƙata ta na maido da ke." Ta fashe da kuka ta ce, "Aminu, ka ji tsoron Allah." Ya ce, "Angel, kina ɓata min lokaci fa." Tana mai zubar da hawaye ta ce, "Ba haka nake ba. Kuɗinka ba su isa su sayi mutunci na ba." Ya gyara tsayuwa yana mai ƙare mata kallo. Yana mata kallon ƙasƙanci ya ce, "Ita kuma tsohuwa fa, na ga mai kuɗi take nema miki afujajen ko?" Ta yi mamakin jin wannan furucin tana tantamar a inda ya ji. Ta juya domin shiga gida ta ji ya ce, "Zaɓi biyu gare ki, ki tsaya mu yi cinikin ko kuma in yi cinikin da tsohuwa tunda mayyar kuɗi ce." Ya fahimci ba zai same ta ba, haushin rashin samun abin da yake so ya saka ya tsaya yana dasa mata maganganu. Ta daka masa tsawa ta ce, "Kar ka kuskura ka ƙara faɗin magana mara daɗi akan ummata domin ba na haɗa ta da komai." Ya katse ta da faɗin, "Sai kika yi rashin sa'a ba ta haɗa kuɗi da komai ita kuma ba. Gara ki daina ɓoye-ɓoye ki shiga mota mu je mu dawo domin biyan ki zan yi." Ba za ta iya jurar maganganun da yake yaɓa mata ba. Ta juya ta shige gida da gudu. Ta ɗauki buta ta shiga ban ɗaki ta takure a bango tana kuka mara sauti. Mutanen gida idan ta yi kuka mai sauti ta shiga gulma. Ana janyo mata bala'i daban-daban kenan. A rayuwa rahama ne idan kana ɗakin ka wanda zaka shiga ka yi kuka ka wanke fuska ka fito. Tana so ta yi kuka a cikin salama amma ba ta da wani iko. Domin ko mintuna 3 ba ta yi ba Salma ta fara mita. Wane ne ya shiga ban ɗaki ya yi shiru kamar mai naƙuda? Ko da sauya fata mutum zai yi ya ci a ce ya gama. Ko ma wane ne a ciki ya fito haka, ni ma in sauke abin da ke damuna domin kuɗin haya ba su fi kuɗin haya ba. Hafsat ta wanke fuska ta fito tun maganar bata tada bala'i a gidan ba domin akwai mata da yawa da suke jin haushin juna, wata akan mijinki ya fi nata samu, wata akan kin fita sutura, wasu kuma kawai 'yan neman fitina ne. Ta tabbatar kaɗan suke jira su zauna a kai a fara zubar da habaici. Bata shirya zama sanadin tada fitina ba. Ta koma ɗaki ta zauna akan kujera ta yi shiru kawai tana mai da numfashi. Ranta a ɓace yake. Umma wacce bata ga fitarta ba ta ce, "Menene?" A taƙaice ta ce, "Babu komai, ina nazarin karatu ne." Washe gari ta dawo daga makaranta ta tarar da matan gidan cirko-cirko, Umma tana tijara akan su fito mata da ɓarawo ya shigar mata ɗaki ya mata sata. Ji ta yi kamar ƙasa ta tsage ta nutse a ciki ta ce, "Umma, menene aka sata?" Umma tana mai da numfashi ta ce, "Ledar da muka ajiye a ƙarƙashin gado mana." Ta ce, "Umma, kin manta kin ce in mayar da su? Jiya ai na mayar masa da su." Sabuwar fitina ce ta tashi jin inda leda ta tafi. Su Salma suna bala'i akan satar da Umma ta liƙa musu. Umma ta yi marsisi da idanu tana naɗe tabarmar kunya da hauka. Ta ce, "Halinku na sani na sata shi yasa na faɗa.
Cokali wannan idan mutum ya yi wanke-wanke ya manta, kafin ya fito an samu wata mara tsoron Allah ta yi ciki da shi. Mutum ya yi ƙarya ya kira ni da ɓarauniya, sai dai a ce min fitinanniya, kuma fitina ta sai an janyo ni nake yin ta. Aikin banza aikin wofi. Ji Hafsa ta yi ba za ta iya zama ba, ta juya ta koma gidan su Jalila. Jalila ta yi mamakin ganin ta, la'akari da basu daɗe da rabuwa ba, amma bata tambaye ta ba ganin yanayinta. Ta zubo musu abinci sanin yunwar da suka ɗebo. Tunda suka fita, gurasa kawai suka ci a student center. A gidansu fitina aka yi sosai. Salama ta ce sai ta kai Umma ƙara an bi mata haƙƙinta. Umma ta ce da kuwa an yi tone-tone akan sace-sacen da kika yi min, wanda ina sane na ƙyale ki ne kawai domin idan ka fi ƙarfin abu kawar da idanu kake yi. Salama ta shiga ɗaki a cewar ta za ta ɗauko mayafi, daga nan babu wanda ya ƙara jin motsinta. Sai da dare Hafsa ta koma gida. Umma ta dube ta da tuhuma ta ce, Hafsat, menene ya faru? Ban ce miki ki mayar da sauran ba. Hafsat ta sauya maganar ta hanyar cewa, Umma, ina abinci na? Idan tuwo ne ba zan ci ba. Umma ta ɗauko wama ta ajiye a gabanta ta ce, gashi na zo da shi daga gidan aiki na. Za ta janyo Umma ta riƙe hannunta ta murtuke fuska ta ce, tambayar ki fa nake yi, menene ya faru kika mayar masa da su? Ta rintse idanu sannan ta ce, mun rabu, alaƙa ta da Al'amin ba za ta yiwu ba, shi yasa na mayar masa da kayansa tare da kuɗin. Ta miƙe ta fita domin ta yi alwalar kwanciya bacci. Ta fito tsakar gida tana ganin matan gidan zaune suna gulma, ta kawar da kai tana mamakin su. Sun ƙi su yi sana'a sun zauna a majalisar gulma. Ta yi alwala ta koma ɗaki ta ajiye buta a bayan ƙofa ta kwanta. Umma ta ce, abincin fa? Ta ce, na ci abinci a gidan su Jalila. Umma ta ce, amma fa da kanki kika tambaya. Ta ce, ina ƙoƙarin sauya hirar ne. Daga nan bata sake magana ba, ta yi lamu kamar tana bacci. Umma ta yi ƙwafa cikin ranta ta ce, wannan yarinya kin cika taurin kai. Hafsat kenan, idan kin san wata ai baki san wata ba. Washe gari da safe ta shirya ta wuce makaranta, sai ƙarfe 12 na rana sannan ta dawo gida. Ta yi turus tare da sakin jakar da ke hannunta a sanadin halin da ta ga Umma a ciki. Umma ce cikin halin ciwo, tana kwance a kan tabarma tana mai da numfarfashi, yayin da ƙawarta Nana take zaune a gefenta tana mata farfeta da mafici. Da gudu ta ƙarasa inda suke ta durƙushe ta kama ta tana kuka ta ce, Umma, menene ya same ki? Me ya faru? Umma ta mai da numfashi da ƙyar ta ce, Hafsat, kar ki yi kuka, insha Allahu zan tashi, ba zan mutu ba, kin ji, ki kwantar da hankalinki. Hafsat tana mai fashewa da kuka ta ce, Anti Nana, menene yake damunta? Nana ta ce, likita dai ya ce ta saka wa ranta damuwa ne har ciwon zuciya yana barazanar kama ta. Ware idanu ta yi tana mai ci gaba da hawaye ta ce, Umma, menene damuwarki? Please ki faɗa min me yake saka miki damuwa har kika shiga wannan halin na ciwo. Ki faɗa min abin da kike so na yi miki. Umma ta kama hannunta tana mai da numfashi ta ce, Hafsat, damuwa ɗaya ce, bai wuce na ga kin yi aure ba. Ba na fatan na mutu na barki ba tare da aure ba. Zan mutu ne a salama idan na san kina da miji wanda zai iya kulawa da ke. Ba na son mutuwa ta ya zama sanadin tagayyarar rayuwarki. Dangin mahaifinki babu na kirki, dangina ba za su amshe ki ba. Kai cona da na janyo miki wannan rayuwa mai cike da ƙalubale. Hafsat tana shashshekar kuka ta ce, Umma, insha Allah za ki ga aure na. Umma da muryarta da ke fita da ƙyar ta ce, Allah ya sa. Wani ta yi tana nanike da Umma da marice Jalila ta zo ganin ta tare da mamarta. Hafsat ta damu sosai akan rashin lafiyar Umma, ta rasa abin da yake mata daɗi. Da daddare ta kasa bacci ganin yadda Umma take jin jiki. Ta ce, Umma, ko komawa asibitin zamu yi? Umma ta girgiza kai ta ce, a'a, sun bani magani kuma na sha. Hafsat ta yi tagumi tana tunanin yadda za ta yi da rayuwa a lokacin da aka ce Umma ba ta a doron ƙasa. Ita kaɗai ta sani, bata san danginta ba. Dangin mahaifinta kuma da su da babu duk ɗaya ne. Bata rintsa ba har ba, yadda ta ga rana haka ta ga dare. Sai bayan da ta yi salar asuba ne sannan ta samu barci ya awon gaba da ita. Karfe 9 na safe ta farka da sauri ta kalli inda Umma take domin gani take tamkar za ta rasa ta. Umma da muryarta wacce ba ta fita sosai ta ce, Hafsat. Hafsat ta janyo hannunta ta riƙe tana mai zubar da hawaye ta ce, Umma na, kina buƙatar wani abu ne? Umma ta girgiza kai. Hafsat ta ce, Umma, ya jikin naki? Ta ɗaga kai ta ce, da sauƙi. Ta ce, to Allah ya ƙara miki lafiya. Kira ne ya shigo wayar Hafsat. Ta kalli sunan wanda ya kira sannan ta amsa. Ta ɗan yi jim sannan ta ce, kuma yau? Dole ne kuwa yau. Ok, na gane. Ta zare wayar daga kunnenta. Umma tana kallon ta ce, daga makaranta ne, ana son gani na yau, gashi kuma baki da lafiya.
Ba na son in fita in barki a wannan halin. Umma ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, ki shirya ki tafi, Nana za ta zo ta zauna a tare da ni. Hafsat ta ɗan yi shiru, Umma ta ce, kin ga ki tashi kin ji, karatun nan da kike yi burina ne. Ba dan ranta ya so ba, ta gyaɗa kai ta ce, okay, Umma Allah ya ƙara sauƙi, amma please idan kin ji ciwon ya ƙaru ki kira ni in dawo mu je asibiti. Umman nata ta gyaɗa mata kai alamar taji. Hafsat ba dan ranta ya so ba ta yi shiri, ta tsakuri abinci kaɗan, ji take yi kwata-kwata babu ɗanɗano a bakinta a sanadin damuwar da take a ciki akan rashin lafiyar mahaifiyarta. Tana tafiya tana waigawa har ta fita. Wuni ta yi a makaranta, amma hankalinta yana gida. Ta damu akan halin da ummanta ke ciki. Kallo ɗaya za a yi mata a fahimci tana cikin damuwa. Tun kalacin da ta yi bata ƙara cin wani abu ba har ƙarfe 5 da ta baro makaranta. Lokacin da ta koma gida ta tarar da tashin hankali. Jikin Umma ya ƙara tsanani. Kwana ta yi tana kuka saboda halin da Umma take ciki na tsananin ciwo. Washe gari wuni ta yi tare da Umma tana kulawa da ita. Ta ce, Umma ki tashi mu je asibiti. Umma ta ce, za mu je tare da Nana. Hafsat ta ce, amma me yasa ba za ki je da ni ba? Umma ta dube ta ta ce, saboda za ki je makaranta. Hafsat ta girgiza kai ta ce, a'a ba sai na je ba, lafiyar ki ya fiye min komai. Umman ta ƙara girgiza kai ta ce, gobe ki shirya ki je makaranta, za mu je asibiti tare da Nana. Washe gari sai ta tabbatar ta yi wa Umma komai sannan ta wuce makaranta, yanayinta cike da damuwa, ganin har lokacin Umma tana jin jiki sosai. Lecture awa 2 ta yi attending, ta ɗauki drop aka kawo ta har ƙofar gida, ta miƙa masa kuɗinsa sannan ta fito ta shige. Tana tunkarar ƙofar ɗakin su ta jiyo muryar Umma tana waya tana dariya tana cewa, na kaɗa ta ta tafi makaranta, ta cika taurin kai ne shi yasa na yi mata haka, ta amsa min ne kawai akan za ta auri mai kuɗin, amma idan na yi mata saka-saka sai in ji wani zancen. Kin gane na yi wannan ciwon na ƙarya, duk taurin kanta ba za ta bijire wa magana ta ba. Kina nan za ki ga ta gabatar da wani. Tana zuwa zan mararece mata akan ta nemo wani kada na mutu ban ga aurenta ba. Hafsat ta ja da baya tana mai girgiza kai yayin da hawaye suke zubowa daga idanunta. Ta ɗaga labulen da ke ɗakin ta kutsa kai. Umma ta zaro idanu tana kallonta. Hafsat tana hawaye ta ce, Umma me yasa kika yi min haka? Jina nake wani iri wallahi. Umma me yasa zaki yi haka? Na ce miki zan yi biyayya ko da zuciyata ba ta so. Na ce miki zan auri mai kuɗi yanda kike so. Umma na sani dukkan abubuwan da kike yi kina yi ne saboda kina son rayuwata ta inganta, saboda ba kya son in shiga kwatankwacin halin da kika tsinci kanki a ciki. Amma tambayar a nan ita ce, shin na shirya rayuwa a dangin masu kuɗi? Shin za su karɓe ni hannu bibbiyu ko kuma zan ci karo da ƙalubale na gori irin wanda Umar ya yi min? Shi zancen duniya fa baya ɓuya. Numfasawa ta yi tana shashshekar kuka ta ce, Umma an gaya min magana, an ce kina da son abin duniya, an ce miki mai idon cin naira, amma na jure saboda na san ba haka kike ba. Umma me yasa zaki yi haka? Ko da yake babu komai, ba sai kin yi haka ba, yanda kike so hakan za a yi. Umma mun gama wannan maganar a nan, kada a sake tado ta. Shikenan magana ta ƙare. Ba sai kin neme ni ba, ina gidan su Jalila. Ta haɗe hannayenta waje guda alamar roƙo sannan ta ce, Umma na roƙe ki dan girman Allah, idan na dawo ki kamar wannan abin bai faru ba. Juyawa ta yi ta fita tsakar gida, sai da ta wanke fuskar ta sannan ta fita waje tana tafiya dogon hijabinta na sharar ƙasa. Kai tsaye ta wuce gidan su Jalila ta kwanta. Jalila ta dube ta tace, Angel, kwana biyu na ji baki maganar Alamin ba, kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce mun rabu. Ban dace da shi ba, ko da yake shi ne bai dace da ni ba. Kin tuna kwanaki na faɗa miki ina jin kamar ana bibiya ta? Jalila ta gyaɗa kai ta ce haka ne. Hafsat ta miƙe daga kwance da take yi ta gyara zama sannan ta ce tabbas akwai wanda yake bibiya ta kuma yau zan kawo ƙarshen komai. Ki jira ni ina zuwa. Ta zura takalma ta fita daga ɗakin ta ɗauki hanyar ƙofar gida. Tana fitowa ta hango motar. Tafiya ta fara yi tana lura da ita ganin zai gane nufinta. Sai ta yi kamar hankalinta baya kan motar. Ta yi ta tare gabanta tana kwankwasa gilashin motar. Bashir ya yi ƙasa da gilashin yana kallon ta idanu a waje. Sai da ta ƙare masa kallo sannan ta ce, ka fito daga motar nan ko kuma in tara maka jama'a. Bashir ya balle murfin motar ya fito, ta kalle shi daga sama har ƙasa ta ce, me yasa kake bibiya ta? Wane ne ya saka ka bibiye ni? Bashir ya ce, ni kuma? Wayar da ke hannunsa ce ta yi ƙara yayin da sunan boss da manyan haruffa ya bayyana akan majiginta. Kallonta yayi ya ware idanu ganin ita ma sunan take kallo. Girgiza kai ta ce, da alama saka ka aka yi kana bibiya ta. Ta fusge wayar ta amsa kiran kafin ya yi magana ta riga shi da cewa na kama wanda ka saka yake bibiyar rayuwata. Wane ne kai? Me yasa ka saka shi yake bibiyar rayuwata? Idan kana da damuwa da ni to ka tunkare ni mana. Wannan motar da shi wanda yake tuƙa ta ba za su bar inda suke ba har sai ka zo da kanka ko kuma in tara masa jama'a. Sai kawai ta tsinke kiran.
Shi kuwa Hakim murmushi ya saki yana kallon wayar, ya ajiye ta yana mai ci gaba da duba fayil ɗin da ke gabansa. Hafsat ta duba agogon da ke hannunta a fusace ta ce, "Tunda shi ba zai zo ba, ka kai ni inda yake domin a yau za a yi ta ta ƙare. Sai ya faɗa min dalilinsa na sakawa ana bibiya ta." Bashir ya share zufa yana zara idanu, ta murtuke fuska tare da ɓalle murfin motar ta zauna a gidan baya. Bashir babu yanda ya iya, haka ya koma mazauninsa ya tada motar ya ɗauki hanyar kamfani inda yake kyautata zaton zai same shi. Babban kamfani ne wanda ke ɗauke da dogon gini iya ganinta, sannan kuma ginin glass. Ta jingina da motar ranta a ɓace ta ce, "Wanda ya saka kake bibiya ta, ka je ka fito da shi a yi ta ta ƙare." Ya share zufar da take karyo masa ya ce, "Na'am." Ta kalle shi ta watsar. Ganin zai ɓata mata wani lokacin ta ce, "Wane ne ya saka kake bibiya ta?" Muryarsa tana rawa ya ce, "Mai wannan kamfanin." Hafsat ta ɗan yi jim sannan ta ce, "Kana nufin CEO na kamfanin nan?" Ya gyaɗa kai. Ji ta yi ranta ya ƙara ɓaci ta shige ciki. Ta tsaya tana ƙarewa ƙaton kamfanin kallo wanda yake kamar a ƙasar waje. Najib ne ya hango ta ya ƙarasa inda take ya ce, "Madam." Ta mursuke fuska ta ce, "A wani floor ofishin CEO yake?" "Hawa na 21," ya ba ta amsa yana mamakin ganinta a wajen. Ta raba ta gefensa ta wuce zuwa elevator. Sau biyu ta danna, da alama akwai waɗanda suke ciki. Gani ta zai ɓata mata lokaci ta juya ta buɗe wani ƙofa ta bi ta emergency stairs. Ranta a ɓace yake, shi yasa ko gajiyar hawan benen bata ji ba. Tana haurawa tana kallon lambobin da ke saman ƙofar kowanne floor da take wucewa domin tabbatar da bata wuce hawan benen da take ba. Najib ne ya zaro wayarsa ya kira nambar Hakim. Daga ɗaya ɓangaren Hakim ya ce, "Ya ake ciki?" Najib ya yi dariya sannan ya ce, "Hafsat ta zo. Yanzu haka tana cikin building ɗin nan, tana hanyar zuwa ofishinka." "Ya haka?" Hakim ya ɗan yi jim sannan ya ce, "Ta kama Bashir yana bibiyar ta." Najib ya kyalkyale da dariya ya ce, "Ka ce yau akwai daro kenan," domin ranta a matuƙar ɓace yake. "Sai nake ganin kamar ka taka sawun ɓarawo ne." Hakim ya ce, "Ina nan ina jiranta." Ta jima tana haura matakalar benen kafin ta ƙarasa hawa na 21 wanda shine hawa na ƙarshe. A fusace ta banka ƙofar ta kutsa kai cikin ofishin. Ranta a matuƙar ɓace yake. Tun daga bakin ƙofa take zazzaga masa bala'i, idanunta a tsaitsaye. Dama neman wanda za ta sauke fushinta a kansa take yi. "Wane ne kai? Me haka? Me yasa ka saka ake bibiyar rayuwata? Tambayar ka nake yi, ka amsa min tun kafin na fara tara maka mutane." Hakim ya ɗan jingina da kujera yana kallon ta. Yanda take magana shine kwatankwacin yanda Bilkisu take masifa idan aka kai ta bango. Bilkisu mutum ce mai haƙuri, sai dai idan aka kai ta bango ba ta da haƙuri. Ji ta ranta ya ƙara ɓaci, ganin yana kallon ta yana murmushi. Ta ɗauki teburin da ke gabansa ta ce, "Ina maka magana ka mayar da ni mahaukaciya?" Hakim ya yi murmushi ya shafa gemunsa ya ce, "Angel, menene?" Ji ta ranta ya ƙara ɓaci. Tambayar ta ma yake yi menene bayan ya san abin da take magana a kai? Ji take kamar ta yi ƙwallo da shi, a tsiwace ta ce, "Na ce wane ne kai? Me kake takama da shi da har ka saka ake bibiyar rayuwata?" Bai san lokacin da ya ƙara murmusawa ba. Yadda take magana haka take tuna masa da matarsa Bilkisu. Ta ƙara daka masa tsawa ta ce, "Wai da kurma nake magana ne ko kuma raina min hankalin da kai ne ya saka ina kumfar baki kana min dariya?" Tambayar da take jera masa ya amsa mata a taƙaice. "Sunana Hakim, na saka ana bibiyar rayuwarki ne saboda ina da burin na aure ki." Duk da haka bata ji ta huce daga haushinsa ba, ta watsa hannuwa a iska idanuwanta a waje a tsiwace ta ce, "Idan aure na kake so gidanmu zaka je ka gabatar da kanka. Daga rana irin ta yau idan na ƙara ganin wani yana bibiya ta, jama'a zan tara masa. Idan kunne ya ji to jiki ya tsira." Ta juya ta kama hanyar fita, ji ta ya ce, "Hafsat, shin baki san sanin dalilin da yasa nake son aurenki?" Ba tare ta juyo ba tace, "Ban damu da sani ba." Ya ware idanu da mamaki akan fuskarsa domin bai yi tsammanin samun wannan amsar daga gare ta ba. Yace, "Ki tsaya na rage miki hanya." Ta juyo a fusace tace, "Na san hanya tunda ba kai ka kawo ni ba." Ta juya ta fice kamar ɗazu emergency stairs ta bi. Hakim ya danna landline ya ɗan yi jim sannan ya ce, "Ka fito da mota, zan fita yanzu." Ya miƙe tare da zira coat ɗinsa. Ya fita yana tafiya a nitse zuwa private elevator ɗinsa. Sarai ya gani ta emergency ta bi, wannan ya saka ya riga ta zuwa ƙasa. Ta fita daga harabar kamfanin ta riƙe ƙugu. Sai a lokacin ne ta ji ƙafafunta sun fara ciwo, ji ta yi ba za ta iya ƙara koda taku guda ɗaya ba. Ta durƙusa a gurin tana mai da numfashi. Hakim da ya fito daga katuwar jeep ɗin da ke a gabanta ya zagaya ya buɗe ɓangaren mai zaman banza. Ya dube ta ya ce, "Mu je in yi dropping ɗinki a gida, daga nan sai in gaida Umma." Ta ɗan kalle shi ta ce, "Ba na so." Ya dube ta ya ce, "Kin tabbata?" Sai da ta yi masa mugun kallo sannan ta shiga motar. Ya rufe tare da zagayawa ɓangaren driver. Ya danna horn aka buɗe masa gate. Yana tuƙi a nitse yayin da ta juyar da kanta tana kallon waje.
Abubuwa da yawa suna dawo mata. Ji ta yi hawaye sun zubo mata. Da sauri ta sanya hannu ta goge hawayen da suka zubo mata. Har yayi fakin a ƙofar gidansu babu wanda ya yi magana tsakanin shi da ita. Ta balle murfin motar ta fita, ta tarar da Umma zaune akan tabarma ta yi jugum. Tana ganin ta ta miƙe tana jera mata tambaya. Hafsat, ina kika shiga? Tun ɗazu nake jajenki. Hafsat ta yi iyakar ƙoƙarinta domin ɓoye ɓacin ran take ciki. Ta yi kamar abin da ya faru ɗazu bai taɓa wanzuwa ba. Ta ce, Umma, ban taɓa faɗa miki ba ne. Na jima da lura da ana bibiya ta da motoci mabambanta. A yau na ritsa matuƙin har sai da ya kai ni wajen da ya saka ake bibiya ta. Ya ce wai yana so na ne da aure, shi yasa ya saka ana bibiya ta. Yanzu haka yana ƙofar gida zai shigo ya gaida ki. Umma ta dubai ta da mamaki, sai dai bata ce komai ba. Hafsat ta ce bara in yi masa magana ya shigo ya gaishe ki. Tana gaba yana biye da ita suka shiga gidan, yana mai karewa gidan kallo. Ya zauna akan tabarmar da aka shimfiɗa masa a gefen bango. Ya gaishe da Umma ya ɗora da cewa, Umma, na gama gyara gidan da za ku koma wanda yake a GRA, nan da kwana 2 sai ku tare. Umma ta dube shi da mamaki sannan ta ce, mu tare kuma? Ya gyaɗa kai ya ce, Umma, da ni da Hafsat duk ɗaya ne a wajenki. Ya zaro kuɗi da bai san adadin su ba ya ce a saka mana albarka. Umma ta ce Allah ya yi albarka, amma kuɗin sun yi yawa. Kafin ta ƙarasa magana har ya fita, ta ce Hafsat, ki mayar masa da kuɗin nan. Hafsat ta ce ko da na mayar mashi ba karɓa zai yi ba, kuma sarkinki mai kuɗi ne. Wannan ba wani abu ba ne a wajensa. Ta fita ta bar Umma a zaune kamar wacce aka dasa, tana mai nadamar abubuwan da ta yi mata. Hakim jingine da mota tunda ta fito yake kallonta har ta tsaya a gefensa. Tana da matuƙar kyawu, sai dai muryarta shine abin da ke ƙara sakawa ya ji yana son kasancewa tare da ita. Zuwa ranar Alhamis za ku tare a sabon gidan da na siya wa Umma. Da mamaki ta ce, har gida ka siya mata? Ya sakar mata murmushi ya ce, ki shirya tunda gobe ajin safe kawai gare ki, idan kuka gama zan zo in ɗauke ki in kai ki siyayya. Ki yi wa Jalila magana ta raka mu. Da mamaki kwance akan fuskar ta ce, ban yi maka maganar Jalila ba, amma ka ambaci sunanta kamar ka santa. Sannan waye ya faɗa maka gobe lecture safe ne kawai nake da shi? Sai da ya marmasa sannan ya ce, mai son ɗan tsuntsu ne yake bin sa da jifa. Shin a cikin abubuwan da na faɗa akwai ƙarya ne? Kana nufin ka san komai a game da ni? Ya gyaɗa kai ya ce, ƙwarai kuwa, na san komai akan wacce nake son na aura. Ta ce, kuma a haka kake da burin aure na? Ka tabbatar da ka san komai kuwa? Hakim ya gyara tsayuwa ya ce, Angel, babu abin da ban sani ba a game da ke. Sai gobe idan mun haɗu zan taho miki da wayarki da kuma system ɗinki. Ta nuna masa wayarta wacce take hannunta ta ce, wayata tana hannuna ai. Hakim ya girgiza kai ya ce, ina nufin wayar da na siya miki. Ya juya ya shiga mota ya yi mata ki tare da ficewa daga unguwar. Sai da ta ga fitar motarsa sannan ta juya ta koma ciki. Ta tarar da matan gidan akan tabarma sun haɗe kai suna kuskus, wanda tana da tabbaci akan Umar suke magana, kasancewar unguwar baki ɗaya gulmar da ake yi kenan. Kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a